Bismillahir Rahmanir Rahim. Rigar Saje kashi na 16. Ranar da ya sanar da Sakina sauran kwana 2 su tafi Naija, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Nan ta hausa da faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ƙarshe dai ta shirya ita ma ta biyo sa, bai sanar da kowa zai zo ba dan gabansa wata mahaukaciyar faɗuwa yake yi. Gani yake kamar iyayensa ba za su saurare sa ba. Ranar da ya sauka kasa shiga falon yayi, ita kuwan hakimar tuni ta yi makanta waje akan ɗaya daga cikin ƙayatattun kujerun falon, tana baza idon ganin wani tun da shigar safe suka yi, ta san babu wanda ya fita dai a gidan. Yauwa antin yara, a taimaka mini da wannan dan naki uban kiwar ke kaɗai zaki shirya sai ya tsaya, ni ya mai da ni kakarsa ai. Murmushi Laura ta yi tana jan hannun Akram ta ce masa, zo nan ubana na kaina, zo na shirya ka a nitsa a daina mana gori. Mi sauri kar Baba Habu yayi ta jiran ku ko? Mun saka ido yaron yayi ya furta cikin muryar yara ya ce, umma mu yaushe mama ta zo za su zo ne? Ni zama zan yi yau, ba zan je makaranta ba, yau zan jira su ne. Kuma tinsa ta ɗan ja tana masa murmushi ta ce, ka bar shi, insha Allah maybe ƙarshen watan nan za su zo. Idan ba su zo ba mami za ta wa Abi magana ya kai ku ku gansu, kaji ko? Ka daina cewa ba za ka je makaranta ba, ka ji yaron kirki. Langwabar da kansa yayi ya ce, to shikenan umma na, na daina. Goshinta ta sumbata ta kama hannuwansa tana cewa Sultan, ta haɗa hannunsu da na Sultana. Ita kuma Kausar da take musu dariya ta saba Affan a kafaɗarta suka nufi cikin gidan don gaida surukan nasu. A bakin ɗan harabar da za ta sadaka da ainihin falon gidan nasu suka haɗu da Malik da ya gama ɗiga a wajen a tsaye, ya kasa gaba ya kasa baya. Kallon rashin sani yaran suke yi masa. Sai dai Sultana ce ma take mai kallon nasanka, amma ta manta waye shi. Su kuwa iyayen kallon mamaki suke masa. Da ƙyar dai Kausar ta yi ƙarfin halin mai magana ta ce, kamar Malik ko? Saukar yaushe? Kai ya ɗan sosa ya ce, wallahi kuwa matar yaya ni ne yanzu na zo shine nake son shiga kuma. Yar dariya ta yi kawai, ta san kunya da nauyi ne ya hana ta shiga. Hanya ta nuna masa da hannu ta ce, to bismillah mana shiga mu je. Haka yana raɓe-raɓensa dai ya shiga da sallama daidai sakowar Abba da mama tana riƙe da mama tana riƙe da yar jakarsa ta tafiya aiki. Da sallama suka shiga, durƙushewa ya a wajen ya kasa motsi, sai Abba ne ya ƙarasa wajen nasa ya ɗago sa dan ɗaukar kafaɗarsa ya ce, mazaje na yau kai ne a garin ko ɓatan hanya kai ne ba mu sani ba, to sannu dai da zuwa maraba. Faduwa ya a jikin Abba ya saki wani irin kuka, shafa bayan sa Abba ya ce, to me kuma abun kuka, ba ga ka a gidan ba dai, je ka wajen mahaifiyarka ta yi kewarka fiye da tunaninka. Kamar ƙaramin yaro haka ya karasa wajen mama yana sharar kwalla, tsugunnawa ya a gabanta ya ɗora kansa akan kafaɗarta yana sauke ajiyar zuciya. Safa kan nashi ta yi sannan cikin rawar murya mai haɗe da tsantsar farin cikin ganin gudan jinin nata ta ce, Allah ya ƙara kare min kai ya kuma tsare min kai ya shiga tsakaninka da mugu. Allah ya maka albarka da kai da bayanka. Amsawa kawai yake yi da amin, sai da ta ga ya nutsu sannan ta kalli inda Sakina take da ko kallon su bata yi ba balle ta gaida su. Murmushi mama ta yi ta ce, sannu Sakina, ya gajiyar hanya? Ya matsa fuska ta yi ta ce, da gajiya kam duk mun kwaso ta. Wani kallo Kausar ta bita da shi kamar ta shaƙe ta. Laura kuwan kasa motsawa ta yi ma ta yi balantana ta yi wani abu don takaici, don har yanzu ba wai 'yan gidansu suna sakin jikinsu da ita ba ne ba, duk da ta yi nadama mara iyaka, amma har yanzu ba su ɗauke ta kamar Kausar ba. Mama ce ta ce musu su tashi su tafi ɓangaren su sai su huta kafin a kawo musu abinci. Kamar daman jira Sakina take yi, tuni har ta yi gaba abinta, burinta ta ganta a wajen da ta yi wannan haƙar ta yi binne abun da tabbatar da ƙyar idan ba wani abu ne ya samu ajiyar tata ba. Cikin sauri ta ƙarasa wajen, sai dai abin tashin hankalin kamar ba a wajen ba ne ba, dan ta kasa gane ina ne ta yi binnin, domin kamar an yi wani ɗan gini ne a wajen. Hannu ta ɗora a kanta tana son sakin ihu, da sauri kuma ta mai da hannun kan bakinta ta rufe, wani irin kuka na kubce mata. Ba mamaki ashe Malik shi yasa ya fara dawowa hankalinsa har yayi tunanin dawowa gida yanzu, fargabar ta ɗaya kar ya tuna da Maryam da abin cikinta da ya bari. Zaman darshan ta yi agun tana sakin kuka, sai can dabara kiran mamanta ta yi ta faɗo mata. Tashi ta yi ta goge hawayenta ta lalubo wayarta daga cikin jaka, kiran maman nata ta yi tana ɗagawa, bata jira abin da za ta ce ba ta sakar mata kuka. Tana faɗa mata abin da yake faruwa. Ashiyar maman tata ta saki cikin faɗa ta ce, Saddiƙu ne wallahi, Saddiƙu ne, kuma sai na ci uban yaron nan, sai shi ya rusa mini shiri na. Shege ɗan daba. Ki bar ni da shi yanzu, ki lallaba ki zauna, idan na gama da Sadiku zan dawo kan mijin naki. Kar ki wani daga hankalinki, kin ji ko? Rarrashin da ta yi sosai sannan suka yi sallama. Bangaren su ta nufa tana kiyasta yadda za ta kuma juyar da hankalin Malik din daga kan kowa na gidan. Watan su biyu da zuwa su Maryam suka sauka suma. Sai dai tun da ta zo Kausar bata sa ta a gaba.
Kausar ta saka ta a gaba da kayan mata, sai da ta yi sati 2 sannan ta sarara mata. Nan suka shirya zuwa Maiduguri gaba ɗaya har yaran, dan zuwa lokacin sun samu hutu su ma. Sai ranar da za su tafi Maiduguri sannan suka haɗu da Malik, gabanta na wata irin faɗuwa take kallon sa, shi ma ido ya tsirra mata yana tunanin inda ya santa. Dan tabbas kamar ya san fuskar nan, amma ba zai iya tunawa ba. Kawai da kansa yayin nufin mota dan har da shi za a yi tafiyar da Sakina. Hawaye ne ya sako Maryam, gogewa ta yi ta kalli yaranta da ke ta surutu da Sultana. Ya fito su ta yi da hannu, da gudu suka zo, nuna musu motar da ya shiga ta yi ta ce, "Kun ga wani can yana kiran ku, ku je ku gansa. Ku je ku gaishe shi kuma." Amsawa suka yi sannan suka nufi motar, sai dai kafin su karasa har an ja motar an yi gaba. Bin motar ta yi da kallon wani tukukin bakin ciki na dukanta. Kafaɗar ta aka ɗan girgiza ta juya da sauri. Ido huɗu suka yi da Sakina da take sakin murmushin mugunta. "An faɗa miki wai za ku samu kanshi ne cikin sauƙi har haka? Kin yi kuskure, dan Malik nawa ne ni kaɗai, duk macen da ta raɓe sa za ta mutu kuwa a goruwa." Murmushin Maryam ta yi tana ɗauke kanta sannan ta ce, "Idan kin isa ki tsince jini na da ke yawo a jikinsa, sannan ki haramta wa wannan yaran jin ɗumin mahaifinsu. Ni da Allah na dogara kuma shi zai taimaka mana a koda yaushe. Ki abin ki, babu abin da ba zai faru ba sai abin da Allah ya tsara." Wuce ta yi ta nufi motar da su Kausar suka shiga, zama ta yi tana saukar da ajiyar zuciya sannan ta kalli Laura ta ce, "Wallahi kin taimaka kanki da kika raba hanya da waccan mahaukaciyar. Da a ce za ta nutsu ta dawo kamar ke, ai da kowa ya ja ta a jikinsa. Amma a yi mutum babu komai a ransa sai son zuciya da neman duniya, Allah ya kyauta." Sun kuyar da kai Laura ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Ki yi haƙuri da duk abin da ke faruwa, komai mai wucewa ne." Kai kaɗan jinjina sannan suka fara wata hirar. Daidai nan mama ta shigo motar sannan Sakina ta shiga suka ɗau hanya. Misalin 1 na rana suka isa, sun samu tarba mai kyau, sai da suka nutsu sannan aka fara gaggaisawa. A nan suka haɗu da Sadiku da ya ɗauki Ikram ya riƙe hannun Ikilas yana jin soyayyar yaran har cikin jininsa. Yana tsaye suna gaisawa yana tambayar ta yaushe ta zo, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Kwanan mu kusan 16 ai da zuwa, ya aiki, ya iyali?" Dariya ya ɗan ya ce, "Iyali taf, sai dai a cikin ƙawayenki ki samo min wata ai wadda za ta iya da zurantaka ta. Har yau dai babu wani batu akan iyali gaskiya." Dariya ita ma ta yi ta ce, "Shikenan to, na baka Ummi, in ta yi maka sai ka wa Abba magana mu sha biki." Kai ya girgiza ya ce, "Sake wata, wannan gidaɗa ne yake so, ki zaɓo mini wata dai." Dariya kawai ta kuma yi ta ce, "Za mu yi maganar daga baya, amma ni dai Ummi na san ita ce za ta dace da kai. Kyawawan halayenta kamar na marigayiya ne. Tana da nagartattun halaye da ni kaina da ina da wanda muke ciki ɗaya da sai na yi masa kamu, amma tun daga aka tabbas za ta zama mallakin ka, rabu da batun gidaɗo. Ummi ba ta da hayaniya, ba za ta iya ɗaukar faɗan Salma ba. Kawai ka yi shiri don wallahi sai na haɗa maka bam a wajen Abba." Ta ƙarasa faɗa tana masa dariyar mugunta, kai kawai ya gyaɗa yana murmushi, shi kansa bai isa ya ƙi Ummi ba, domin ya san idan ya aure ta yayi babban dace, sai dai yana tsoro, yana tsoron ranar da yaransa za su tashi a musu gorin cewa babansu tsohon ɗan ta'adda ne. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ja hannun yaran suka fito daga mota. Duk abin da suke akan idon Malik, tunani yake tabbas ya san waɗannan fuskokin, amma a ina? Ganin zai ɓata wa kansa lokaci ya wucewarsa shi ma. Sai dai yaran da ke hannun wannan mutumin da ya gani sun tsaya masa a rai, suna kama sosai da mama. Kawai da zancen yake son ya yi amma ya kasa, da haka shi ma ya bar wajen kawai. Kwanan su 4 da zuwa aka zauna zaman mitin, a nan aka gabatar wa da Sadiku auren Ummi, sai Fanna da ɗan Alhaji Yahaya, kanin baban Sadiku. Auren dai mutane da dama aka tsayar da za a yi nan da sati 2 masu zuwa, kallon kallo ake tsakanin kowa da kowa, sai dai babu mai magana. Dole ne kowa ya karɓi zaɓin da aka yi masa. Bayan an tashi taro ne Malik ya samu mama a ɓangaren maman Sadiku. Suna zaune a falo gaba ɗayansa har su Maryam, zama yayi yana gyaran murya. Kallonsa mama ta yi ta ɗauke kai kamar ba shi ba, kuma ya ce, "Waccan wace ce mai yara biyu mata haka? Na ganta a gidanmu kafin mu taho nan." Kallon baka da kai mama ta yi masa, sai Kausar ce ta ce cikin mamaki, "Ba dai ka ce har ka manta da Maryam ɗin taka ba, wacce ka tafi ka bari da cikin wata 3? Ka tuna?" Taɓa baki yayi ya ce, "Ban da Sakina ina da wata matar ne? Ban santa ba, sai dai in so kuke yi daina ƙara aure da ita za ku fake da wannan. Wannan mitsitsiyar yarinyar za a ce wai Maryam ina, kamar dai na san mai sunan amma ba zan iya tunawa ba." Kallon mamaki maman Sadiku ta masa kafin ta maida kanta ga mama da ta kafe sa da idanuwa. Kafaɗarta ta dafa suka kalli juna, ta mata alamar da ta biyo ta. Bayan sun shiga ɗaki ne ta kalli mama ta ce, "Ya aka kika bari sihiri ya taɓa miki lafiyar ɗanki haka? Gashi nan abu mai muhimmanci ya manta da shi.
Zan haɗa ki da ƙanin babana, babban malami ne, insha Allahu za a shawo kan lamarin. Shiru mama tai tana nazarin maganar maman Sadiku kafin suka shiga tattauna abin da ya faru tun shekarun baya da suka wuce. Ai kuwa cikin kwana 3 aka kawo magungunan da Malik zai ringa amfani da su. Cikin abin da bai fi sati ɗaya ba sai gashi ya fara dawowa hankalinsa. Kowa ya yi murna amma ban da Sakina. Dan sosai ta ɗaga wa mamanta hankali akan a sabunta mata aikin nata. Ranar da ya kama 'yan matan za a aurar da su, za su fita wankin kai don sauran kwana 2 a fara biki. Suna zaune gaba ɗayansu a falon maman Sadiku, kasancewar ita mai yara uku da za a aurar, ɗaya namiji biyu mata. To kusan 'yan matan a nan suke hidimarsu. Suna zaune Laura na yi wa Sultana tsifa, Maryam kuma na wa Simra, sai Ikram da aka gamawa tana taya Fanna suna tsefe wa Ikhlas. Shigowar Sadiq da Malik da Ahmad yasa aka fara gaida su don kusan su ne dai manya, kuma abin ban sha'awa sosai yanzu Malik yake sakewa da Sadiku. Dan yanzu har wasa da dariya suke yi haka, wani zubin Malik din zai sa Sadiku a gaba da shakiyanci, wai tuzurin ango, shi dai yana tausayawa kanwarsa za ta yi fama. Ire-iren waɗannan rahar da ke tsakanin su yasa iyayen nasu ba su da wata fargaba don sun san yaran nasu sun gama haɗe kansu. Kallon Ummi Saddiqu yayi yana wani langwabar da kai da idda ta mai alama da mutane ne a wajen. Kafaɗa ya ɗaga sannan ya mata alamar kalar tausayi yana mata nuni da waje. Kai ta sunkuyar tana murmushi cike da jin kunya ganin sun haɗa ido da Kausar. Shi ma dai murmushi ya fita, sai bayan fitarsa ne Kausar ɗin ta yi wa Ummi alamar da ta tashi mana. Kanta a sunkuye ta tashi ta fita, gaba ɗaya falon aka sa dariya, ashe kowa yana hankalce da su. Shi ma Malik kallon Maryam yayi da ta yi kicin kicin da fuska, daman kwana 2 tun da ta fara ganin rainin hankalinsa ya fara yawa, ita ma ta ɗauke kanta daga gare shi. Cikin isa da tsara gida ya ce, "Maryam, haɗo mini kofi mara madara, sannan ki ɗan saka siga kaɗan. Maza ki kawo min ɓangaren Saddiƙu." Kallon kai a wata masa sannan ta ɗauke kanta tana jin haushinsa. Nuna waye bai gani ba. Farantana ya kula da abin da ta mai, sai ma tashi da yana fita Ikram da Ikilas da gudu kuwa yaran suka bi bayansa, dan yadda yake jansa a jiki yanzu sosai sun saba da shi. Daman kuma sun gama saninsa a hoto kuma sun san waye shi a wajensu. Kusan mintuna 10 da fitarsa amma ta ƙi ko da ƙwaƙwaran motsi ne, tana kula da yadda Anti Kausar take aika mata da harara, amma ta yi buris da ita. Tana ta gaji ne ta ce mata, "Amma aiki aka saka ki ko Maryam kika yi zaman ki? A garin jan ajin nan naki zaki je ki tsitsinka shi akan titi fa. Wanda ma ki rungumi mijinki tunda yanzu ya gane kuskuren da yi ba a hankalinsa yake ba. Idan kuma kin ƙi, na tabbata za su karɓi bakuncin wata abokiyar zaman. Za ki karɓi bakuncin wata abokiyar zaman nan da kwana 4 masu zuwa." Kamar da aka zagi tsohonta haka ta miƙe tana kumfar baki. Abin haushi kuma sai ta fara bin 'yan matan da ke wajen da harara har tana hango wacce za a ce an ba wa mijin nata. Wani tukuki ta ji daga cikin ƙarƙashin ranta. Sai ta ga kamar ma wani gani gani suke mata. Da sauri ta shige kicin ta haɗa duk abin da ya buƙata, sannan ta ɗeba masa dubulan da alkaki da cincin, don ta san in dai ɓangaren zaƙi ne yana maraba da shi. Ta ƙofar kicin ɗin ta fita ta nufi ɓangaren na su Saddiƙu. Tun kan ta ƙarasa ta jiyo hayaniyar yaran, da sallama ta tura ƙofar falon. A nan ta tarar da su har da Sultana da Simra duk sun hargitsa falon. Shi kuma yana kwance yana kallon su. Kana ganin fuskar sa kasan yana cikin nishaɗi da farin ciki. Kallon ta suka yi suna dariya. Ikram da ta faɗi da gudu yarinyar ta zo wajenta tana nuna mata gwiwar hannunta. Tana cewa, "Mama, kin ga na faɗi kuma sa Anti Simra suna ta min dariya." Shafa kan yarinyar ta ce, "Ya haƙuri kin ji, rabu da su, idan mun tashi fita yawo ba za mu je da su ko ina ba." Kai ta kiɗa tana murna tare da yi musu gwalo cike da sha'awa da burgewa. Malik ya ce wa yaran, "Yau wato maza ku je ku ce wa mama ta shirya mun ku, za mu fita anjima. Kun ji yara na, kowa yayi kwalliya mai kyau." Sultana ta ce, "Daddy, tare da mama za mu je amma ko?" Kallon yadda take cin magani yayi tare da sakin murmushi yana ɗan lasar leɓensa da suka bushe, sannan ya ce, "Sultana ita ce ma ƙarfin fitar ta ai." Da murna suka fita gaba ɗaya. Tashi yayi rufe ƙofar da ki sannan ya ƙaraso har inda take tsaye, karɓar farantin hannun nata ya ajiye akan center table, sannan ya matso gab da ita. Baya ta ja tana sakin masa harara, sannan ta ɗauke kanta tana jin wata masifa na cinta, amma ita ba za ta iya ba don wani mugun cika mata ido yake yi, ga wani girma da ya ƙara. Idan ma ba gizo idanta yake masa ba sai ta ga kamar ya ninka a girma da tsayin da yake da shi a baya. Ƙara ɗauke kanta ta yi ganin ya kuma matso ta sosai. Bata ankara ba ta ji ta a sama za ta saka masa ihu, yayi sauran haɗe bakin su waje ɗaya yana lumshe idanuwa. Mutsu mutsu ta fara yi don ya sauke ta, amma sai da ya dangana da ita akan gado. Sannan ya janye ta yana sakin bakin nata.
Binta yake da wani fitinannen kallo yana ƙara lashe bakinsa, sannan ya tashi jiki a mace ya cire rigar jikinsa. Kai ta kauda tana auna ƙarfin rashin mutunci da tarantirancinsa a ranta. Zama ya a bakin gadon yana dafe kai, tashi ya kuma ya shiga ban ɗaki, can sai gashi ya fito ɗaure da tawul. Kanta ta kawar tana dai zaune inda ya bar ta ɗin. Ƙarasowa ya kai hannu zai taɓa ta, ta yi saurin bige hannun nasa tana hararsa. Murmushin gefen baki yayi sannan ya ce mata, "Malama, wanka zan taimaka miki ki dan ba za ki kwanta mini a haka ba." Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.